So barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana ƙoshin lafiya. So kafin na buɗe mana chart ɗinmu, kamar yadda kuka sani, mun yi magana, muna kan darasi na technical analysis, kuma muna cikin the juicy topic of market structure, da a ciki mun yi bayani sosai na abubuwan da suka danganci ita mece ce structure ɗin da kuma rabe-rabenta, wanda muka yi magana kan cewa ta rabu gida uku. In ba a manta ba, akwai swing structure, akwai internal structure, sannan akwai fractal, wanda dukkaninsu kowacce na bin ɗaya ne. Swing ita ce babba, sai kuma internal wacce take cikin range ɗin swing, sai kuma fractal wanda muke bin tafiyar candlesticks. Haka dai abin yake. So baya ga wannan kuma mun yi duba akan dukkaninsu bayan mun yi bayanin su a jimlace, kowacce muka bi ta ɗai-ɗai, muka yi magana akan swing ita kaɗai a farko, muka yi theory ɗinta, sannan muka yi walk through inda muka nuna yadda al'amuran suke da kuma yadda ake mapping ɗin swing point ko kuma swing structure. Sannan muka yi magana akan fractal ita ma, wanda ita ma mun yi theory kuma mun yi walk through, inda muka nuna a chart yadda ake gudanar da mapping ɗin ita fractal structure. So ita internal ita ce wacce ba za a iya yin ta ita kaɗai ba, dole sai dai a cikin jumlacensu. Dalili ko shi ne, kamar yadda na faɗa mana, kowacce na bin kowacce ce. Ita swing a cikin ita internal a cikin swing structure take. So dole ne sai mun yi mapping ɗin swing ɗinmu sannan za mu iya fitar da internal, wanda a yau za mu yi magana akan ita internal ɗin ne amma a cikin swing, wanda kuma insha Allahu za a yi ƙoƙari domin a ga an fahimta. So wannan chart ɗin ina ga mun san shi, ba baƙonmu ba ne ba, mun yi bayani a kansa a baya. So don haka za mu ƙara maimaita shi yanzu domin dai mu san abubuwan da yake na magana na market structure. So da farko dai ba za mu taɓa mantawa da swing ba, domin kamar yadda na faɗa, swing structure is a king, ko kuma structure is a king, ita ce kusan sarauniya ko sarkin duk wani technical analysis da ake yi, musamman ma mu wanda za mu na yi a cikin wannan trading namu na Fikira Trading. So before then, akwai abu mai muhimmanci da ya kamata mu fara sani kafin mu komai, wanda shi ne ita kanta swing structure ɗin. Idan ka zo kan chart ɗinta, wanda na yi bayani a bidiyon walkthrough, za ka fara nemo inda, misali kamar yanzu idan muka kalli wannan, muna gani, mun gani swing structure ne, ga shi nan mun samu false break of structure. So abin da yake akwai a nan gurin shi ne, tun da har muka samu swing structure ɗinmu, muka ga wannan dogon tafiyar, to idan mun je chart shi ma irin haka za mu nema, inda muka ga an samu pullback, sannan an yi breaking ɗin ita low ɗin da ta yi pullback ɗin, sannan farashi aƙalla ya ɗan tafi. To irin wannan shi ne idan kai mapping ɗinsa a matsayin structure ɗinka, ba za ka yi kuskure ba. Kada misali ka je yanzu nan, idan ka je kai zoom out ko kai zoom in nan gurin, za ka iya mapping ɗinsa ka ce ai bullish ake a swing, bayan kuma baka kalli gefen baya ba ka ga mene ne ya faru, wanda wannan shi ne zai ba mu dama mu mapping structure ɗinmu daidai. Dalili dai, yawanci idan kai mapping structure a ita swing ɗinka daidai, to za ka ga internal ɗinka tana tafiya daidai yadda ya kamata. Kuma kamar yadda ake a nan, idan bayan internal ta yi pullback ɗinta ta taho, kamar yadda yake a nan, ta yi pullback domin ta yi me? Ta yi facilitating ɗin swing pullback. In ta zo nan gurin, za mu ga wannan tunda strong swing ce, to farashi ba lallai, muna sa rai ba zai breaking ɗinta ba. Ita wannan bullish a ita bullish internal za ta yi breaking ɗin strong ɗinta ta koma bearish kenan, wanda ga shi nan kamar yadda ya faru haka. Sai kuma bayan an samu break of internal structure, muna sa ran za a samu pullback, sai farashi ko ya pullback, sai ya je ya yi breaking ita wannan weak swing low ɗin. So haka dai wannan shi ne a darasin da za mu yi a yau, wanda ga shi nan kamar yadda kuke gani na ma fara bayani tuntuni, kuma mun ma yi shi a baya, kawai dai ba mu ƙarfafa internal ba ne, wanda wannan yanzu darasin baki ɗaya akan magana na internal structure. So ka ɗauki chart ɗinka, ka duba abin da ya kamata ka yi, Ka fara mapping ɗin swing structure ɗinka, wanda a cikin swing ne ka gano inda swing low ɗinka take, ka jira farashi ya breaking ɗinta, ka samu me? Ka samu break of structure, wanda wannan ya koma strong swing high, ga shi nan sunan layin nan gurin kuma ya koma ba ka da buƙatarsa saboda an riga da shi ne swing low ɗinka, yanzu kuma an yi breaking ɗin shi, to ya riga da ya gama. Yanzu sai ka nemi inda farashi ya yi pullback. Kun ga tun da aka samu break of structure, kamar yadda na faɗa a bidiyon walkthrough, ina ga wancan ne. Sai a nan za ku ga an samu ɗan ƙaramin pullback, sai kuma ku ƙara koma. Wannan shi muke kira da CHoCH ko kuma internal structure, ɗan ƙarami wanda bai kai girman na baya ba, shi muke kira da internal. Idan kuma ɗan mitsitsi ne can, muna kiran shi da fractal ko kuma change of character. So ga shi nan yanzu an samu change of character, farashi ya tafi. To tun da farashi ya fara pullback ɗin, da ka gani ya yi daidai yadda ya yi daidai kimantawa, kai da kanka za ka kimanta, kuma za ka samu wannan gogewar ce da ilimin gane kimantawar ta idan ka je ka dinga training ɗin break of structure, break of structure, mapping ɗin kai swing structure, mapping ɗin swing structure. Saboda kamar yadda kuke gani a nan, da farashi yanzu ya taho nan gurin, ba shakka za mu sa rai cewa za mu yi mapping ɗin nan gurin a matsayin ita ce swing low ɗinmu, amma weak ce saboda ba ta yi breaking ɗin komai ba. Muna sa ran duk abin da za ta yi, in ta je ta taho a daidai nan ɗin, in ta zo extreme ɗin swing high ɗinmu, so internal za ta koma bullish, sannan farashi ya pull back, sannan ultimately breaking ɗin weak swing low ɗinmu. Me yasa ta zama weak? Saboda we are bearish, overall trend ɗinmu bearish ne. So idan muna bearish, muna sa ran cewa strong high ɗinmu ba za a yi breaking ɗinsu ba, za mu yi ta breaking ɗin weak lows ne, wato lower low ɗinmu. So wannan shi ne a zahiri abin da yake faruwa a kasuwa. Wannan kuma shi ne kusan replica na shi abin. So in ci gaba dai da bayani cewa idan muka fito misali muna bearish trend kuma muka samu break of structure kamar yadda muka samu a nan gurin. So abin da za mu fara yi, za mu jira CHoCH ne. CHoCH shi ne change of character. Za mu ga misali ya yake a cikin, za mu candle sun taho, sun taho, suna ƙasa, suna ƙasa, sai su yi pullback, sai su yi pullback, sai ɗaya ya taho, sai ya taho ya ci gaba, sai ya wata break of structure ɗin, amma mai ƴar ƙarama wacce bata kai ɗan mitsitsiya ce, kamar yadda dai muka gani a wannan zanen, ko in ce wannan diagram ɗin. So haka ne, bayan ɗan ƙarami ya taho ya yi ƙasa, sai ya yi pullback, sai ya breaking. Kun ga kenan wata ƴar ƙaramar structure ce. To tunda bata kai internal ba, bata kai swing ba, ita za mu kira da fractal structure. To an yi breaking ɗin fractal structure. Nan ma kamar irin wannan BOS ne, amma shi kuma na me? Shi kuma na fractal structure. So therefore abin da zai faru a nan, wannan saman shi muke kira da fractal high, kuma shi ma muna sa ran strong ne a iya nan gurin fa, amma in farashi ya taho zai yi haka, sai ya koma. Saboda me? Saboda wannan high ɗin ta yi breaking wani low. So amma idan farashi ya breaking ɗinta kamar dai yadda yake a tsarin internal, so muna ganin kenan yanzu kasuwa ta nuna cewa an zuba masu siya sun karɓi ragamar tafiya, don haka yanzu za mu ci gaba da yin bullish ne. Fractal shi yana nuna abubuwa guda biyu ne. Idan muka samu irin wannan fractal ɗin, ma'ana kasuwa ta yi pullback, ta tura ƙasa, sannan ta yi taking ɗin low, sannan ta yi sama, muka samu dai CHoCH kamar yadda muke faɗa. So muna da yaƙinin cewa muna sa ran cewa za mu samu internal pullback ne. Me internal pullback? Yanzu maybe lokacin da farashi ya taho nan gurin, maybe an samu ɗan wata ƴar ƙaramar structure. To maybe kawai farashi zai zo nan ne a ko da yake za mu goge abun nan. Yawwa, maybe misali lokacin da farashi ya taho nan gurin, maybe an ɗan sami irin kamar haka. To kun ga kenan nan ita ce internal ɗin mu a iya wannan gurin, nan kuma shi ne weak internal low ɗin. So maybe CHoCH ɗin nan da aka yi, farashi zai zo iya nan ne, tunda wata internal ɗin ce, ba za mu kira ta da swing ba, sai kuma ya zo ya koma. So a nan dai ba mu nuna ba saboda kada a ƙara wani confusion ɗin. Yanzu dai mu tsaya iya abin da muke magana, za mu samu CHoCH. Me CHoCH yake nuna mana? CHoCH yana nuna mana start of internal structure ko kuma ending of internal structure. So therefore a nan mun samu CHoCH. Wannan ita ce alama ta farko da za mu gane cewa Za a samu internal structure. Daga lokacin da farashi ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, maimakon me ya kamata ya yi? Sai ya dawo. Idan da farashi zai breaking wannan low ɗin a daidai wannan lokacin, za mu ya danganta da yadda muka kimanta. Idan ya kai tafiyar da muke ganin an samu swing pullback, za mu yi mapping ɗin nan, mu ce sai mu ɗauko wannan alamar, mu ce wannan ita ce swing low ɗinmu. Idan bai kai ba kuma, za mu bar ta ita kaɗai kamar yadda yake a nan, ban bari ba mu yi ba. Idan kuma ya yi tafiya daidai da yadda muke ganin mun kimanta, za mu sa alamar mu ta cewa an samu pullback ɗin ya yi daidai yadda idan an yi breaking wannan low ɗin mun samu wata new break of structure, ma'ana new break of swing structure. So mu ƙyale wannan a ɗan gefe tukuna. Farashi da ya taho sai ya zo nan gurin, kuna gani da ya zo me ya yi? Sai ya yi alama kamar zai yi ƙasa, sai kuma ya ƙara sama. Wannan shi muke kira da CHoCH ko kuma fractal structure. Wannan ‘yar ƙaramar structure ɗin ita kanta tana da matuƙar amfani, tana nuna mana cewa to fa yanzu wannan mece ce a iya nan gurin? Wick ce, saboda me? Ba ta yi breaking ɗin komai ba. Amma daga lokacin da ta fara zuwa ta yi wannan alamar na cewa farashi ya yi pullback, sai kuma ya ƙara danna ƙasa, sai ya yi breaking ɗin sama ɗin. So alama ce da an samu change of character, ma'ana wannan pullback ɗin, wannan ɗan motsin da aka yi ya ƙare, da yiwuwar farashi zai breaking ɗin ita kanta wannan weak internal high ɗin, tunda dama ba ta yi breaking ɗin komai ba. So daga lokacin da aka samu wannan farashi ya breaking, daga lokacin za mu ce to yanzu an fara swing pullback. Menene swing pullback? Bayan break of structure, ma'ana bayan farashi ya yi breaking ɗin structure, duk wani abu da ya faru a nan gurin kafin a ƙara breaking ɗin wannan ita weak low, swing low ɗin, to shi ake kira da pullback. Ma'ana tun daga nan kenan, tun daga nan gurin har zuwa nan gurin, gaba ɗaya abin da ya faru a nan gurin, ko me ya faru, har sai an dawo an yi breaking ɗin wannan, shi ake kira da me? Swing pullback. Mu riƙe wannan abun, swing pullback. So wannan duk wannan price action ɗin da ya faru na shi ake kira da swing pullback. To shi kuma structure ɗin da ke cikin swing pullback ita muke kira da internal structure. Structure ɗin da ta haɗu, ga shi nan idan muka duba, an fara, sai me ya faru? Bayan an sami break of structure, bayan mun samu break of structure ɗin, bara mu ga kamar ina da, okay, bani da zanen sa. Okay, so bayan an samu break of, yawwa, ashe ga shi nan inda zan sanya kalar. Bara in yi wani, bara in yi blue. Bayan mun samu break of structure, no, blue ba zai yi kyau ba, bara mu bar orange. Bayan mun samu break of structure, misali duk abin da ya faru a nan gurin shi za mu kira da me? Da swing pullback. Bayan an samu wannan BOS ɗin ta nan gurin, ga shi nan ko, break of structure. So daga za mu yi ta bin farashi sai har lokacin da ya da kansa sai ya ga dama, ba ruwanmu, mu jira muke abu ya faru, ba wai hasashe ko predicting ɗin abu ya faru muke ba. Shi wannan shi ya bambanta mu da sauran losing masses traders wanda suke ta asarar kuɗi, suke ta ƙona account, suke ta wasu ma daga ƙarshe su ce ai trading forex ma, musamman forex scam ne ko kuma cuta ce ko an tsara ne domin ka faɗi. So komai ya danganta da ilimin da ka samu da kuma yadda ka yi aikinka. So amma dai a taƙaice ba wai muna predicting cewa ga inda farashi zai ba, a'a, muna jira ne abu ya faru. Idan ya faru, dama mun taɓa ganin abin ya faru, kuma bayan ya faru sai wani abin ya ci gaba da faruwa. So muna amfani da haka ne. Idan na farkon ya faru, akwai high probability cewa na gaba zai faru, to sai mu bi na gaba. In ya faru mun samu riba, in bai faru ba is normal, dama ba lallai ya faru ba ai. So shi ne. So dai abu da muka samu break of structure, za mu jira farashi ne ya ta yin abin da duk zai yi, zai ta yin ƙananan structure, ba zai taho kawai haka ba, zai ta yin ƙananan structure. Daga lokacin da muka samu CHoCH, to za mu fara cewa okay, so yanzu akwai alama za mu fara internal structure. Ba mu fara swing structure ba sai mun samu wannan iBOS ɗin, ma'ana sai ita kanta internal ɗin ita ma ta yi ɗan yi pullback daidai gwargwado, sannan ta yi breaking ɗin wannan low ɗin da ta fara, sannan shi ne muka samu iBOS. To ana samun iBOS, daga nan kar ka yi wani kokwanto, mun fara swing pullback. Me swing pullback? Akwai yiwuwar farashi zai zo kusan hannun gurin kafin ya koma ƙasa, shi ake kira da swing pullback. Bayan BOS, abin da ya faru na farashi na structure ƙarama shi ne swing pullback. To shi kuma price structure ɗin da ta faru ta haɗu ta yi wannan, shi swing pullback ɗin, shi muke kira da internal structure.
So therefore, ga internal structure ɗinmu nan, mun fara ta tun daga nan gurin, muka fara ta, muka fara ta, muka fara ta, muka samu. So saboda, yawwa, bara in ƙara gaya mana wani point. Saboda nan gurin nan me muka kira shi? Za ku gani BOS ne. Nan kuma fa za ku ga I ne, sai dash, sai BOS. Kawai dai IBOS muke kiransa. Me yasa muka kira shi da IBOS? Shi ma ai kamar irin wannan break ɗin ne, irin na nan gurin, gashi nan, nan gashi nan, shi da yake bearish ne ya yi haka, ya haka, sai muka yi breaking. Shi kuma nan me ya faru? Shi ma gashi nan ya yi ƙasa, sai ya sama. Don haka muka kira shi da IBOS, ma'ana break of internal structure, ma'ana internal structure ta ciki ita ma an yi breaking ɗinta. Tunda swing ɗinmu bullish ne, idan zai pull back, ma'ana idan zai koma baya, me zai faru? Wajibinsa ne ya dinga ya koma bullish, internal ta koma bullish, ta dinga mene? Ta dinga yin higher low da higher high, higher low da higher high, higher low da higher high, har sai ta je inda ake sa ran swing pullback ɗin nan, ma'ana orange green structure ɗin nan ta ƙare. Sannan sai mu breaking ɗin me? Sai mu breaking ɗin strong higher low ɗinmu. Wannan kuma sai ta koma me? Ta koma strong higher low kenan. Sai kuma me? Sai wannan abin da ya faru shi ma, yadda aka yi wannan abun ya dinga ƙasa, ya dinga ƙasa, sai zigzag ɗin, ma'ana higher high da higher lower low da lower high su ma su dinga faruwa. Muna da lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower, har sai mun zo mun cire wannan weak low ɗin, weak swing low ɗin. Kuma gashi nan dai kamar yadda ya faru. So wannan shine philosophy ɗin da ke cikin wannan al'amarin. Kamar dai zan ƙara nanatawa, mun fara swing, mun samu CHoCH ɗinmu, alama ce ta za a fara swing internal structure. Idan internal ita ma ta yi pullback ɗinta, okay, ina son green, idan ta yi pullback ɗinta, ta yi CHoCH ɗinta, ta yi pullback, muka samu wani CHoCH ɗin, alama ce ta wannan ‘yar ƙaramar tafiyar da aka yi, shi muke kira da shi ma internal pullback. Shi ma kenan CHoCH ya ƙara nuna mana wannan ‘yar ƙaramar tafiyar ita ma ta green ta ƙare. Yanzu me zai faru? Wannan high ɗin za mu yi breaking ɗinta. Shi ne ko ya faru, gashi nan yana faruwa. Za mu rubuta mu ce mun samu break of internal structure. Shi ma kamar yadda bayan an samu wannan, sai da muka jira, ma'ana bayan break of structure akwai sa ran farashi zai yi ƙasa, sai mu ta bin farashi, mu ta jira, mu ta jira. Idan ya yo ƙasa, me za mu kira nan? Shi kuma za mu kira shi da internal pullback. Me yasa za mu kira shi da internal pullback? Kamar yadda nan gurin bayan mun samu break of structure muka ce duk wannan tafiyar internal break of swing pullback ne, ita ma internal tana da pullback ɗinta, amma ita ba za a kira shi da swing pullback ba. Saboda me? Saboda ba na swing bane ba, na internal ne. Za mu kira shi da internal pullback. Gashi nan kamar yadda kuke gani, mun kira shi da me? Mun kira shi da internal pullback. So shi ma in ya zo zai yi putting ɗin me? Tunda bullish ce ita internal, nan ta yi higher high, nan za ta yi forming ɗin me? Higher low. Sai kuma ta cire me? Sai ta cire tsohuwar higher high domin mu samu wata higher high ɗin kamar yadda ya faru. Idan aka yi breaking ɗin ita wannan tsohuwar high ɗin, ma'ana tsohuwar higher high ɗinmu, za mu kira ta da me? Internal break of structure. So internal, tunda ita ƙarama ce kuma tana bin umarnin swing ne, swing ɗinmu bearish ne, to idan internal ta yi pullback ta zama bullish domin ta yi facilitating ɗin, ba in na ce kalmar facilitating, kamar like domin ta tabbatar da ta aikata umarnin ko kuma aikin da ita swing za ta yi na pullback ɗinta, to ita za ta tafi bullish. In ta gama da ta zo gurin da ita wannan za ta yi babban motar, babban swing ɗin za ta tafi, to dole ita ƙarama ta haƙura, ita ma ta koma domin ta haɗa mai ci gaba da tafiya. Dama ita ba ta da kamar ra'ayin kanta, ita internal tana bin umarnin swing ne. So sai ku gashi nan kamar yadda kuke gani, kamar yadda ya faru a nan, muka samu CHoCH ya nuna mana alamar za mu fara internal, muka samu CHoCH ya nuna mana alamar cewa internal pullback ta ƙare. So idan za mu koma ƙasa, me za mu samu? Za mu samu CHoCH da zai nuna mana cewa ita ma wannan abar ta ƙare, za mu yi internal pullback. No, a nan gurin dai mun zo nan sama sosai kuma mun zo nan, in dai nan zone ɗin bai riƙe ba, ma'ana in dai kasuwa ba ta riƙe nan gurin ba, ma'ana farashi ba a tsaida shi a nan ba, to za mu yi sama ne. In muka yi sama kuma ko mun samu break of wata structure ɗin, amma me ta swing, mun yi reversal kenan, yanzu swing ta koma bullish. So tunda muna bearish, akwai yaƙinin Cewa ba lallai ba haka ba zai faru ba. Don haka internal wajibinta ne ta koma bearish domin ta bi umarnin swing, tunda ita swing dama bearish ce. Ta koma ita internal ta yi bullish ne domin ta yi facilitating ɗin pullback ɗinta, wanda na zana da wannan orange ɗin. So therefore ga shi nan, sai muka yi ƴar ƙaramar structure wanda muke kiranta da fractal. Sai farashi ya yi sama, sai kuma ya yi breaking ɗin strong internal out fractal high, wanda shi ake kira da CHoCH. So kun gani, ana yin haka, muna ganin wannan CHoCH ɗin a daidai irin nan gurin, to akwai high probability cewa wannan, duk da dai ita weak ce ko strong, wannan strong ce. Saboda me? Saboda ta yi aikin, ta yi breaking ɗinta. Amma duk da tana strong, duk da takalmin menene, sawun giwa ya wuce na me ake cewa, na manta. So ita swing ita ce kamar sawun giwa, internal kuma ita ce kamar sawun raƙumi, yawwa. To duk da strong ce a internally, amma a swing ita ma ai ta zo, ita ma internally ta zo kan strong swing high, wanda ita ce sawun babban sawu na ita giwa ɗin. Don haka dole wajibinta ne ita ma ta haƙura ta yi breaking ɗin strong ɗinta, kaga kenan ta yi reversal. Idan ta yi reversal, me haka yake nuna mana? Cewa haka nuna mana cewa internal yanzu ta koma bearish. Da tana bullish, ta koma bearish kenan. To nan menene? Nan ya koma strong. Me yasa? Saboda ta yi breaking ɗin strong internal high. So therefore idan farashi kamar yadda dai yake pullback a nan gurin, in yayi break of structure, idan ya zo ya yi pullback, muka samu CHoCH ya nuna mana alamar cewa za a yi pullback kamar yadda yake a nan gurin. So da yaƙinin cewa ita wannan ba za a yi breaking ɗinta ba saboda dalili guda biyu. Dalili na farko, a internal kanta, ko da ba swing, a internally wannan ba za a yi breaking ɗinta ba saboda ta yi breaking ɗin structure, ma'ana to ta zama kenan strong. Sannan abu na biyu da bai sa ba za a yi breaking ɗinta ba, farashi ya zo saman inda in dai gurin bai tsaya ba, in dai farashi bai tsaya nan ba, swing za ta koma bearish, bullish, wanda kuma overall swing ɗinmu is a bearish. So therefore wannan is a very very strong, kuma trade a irin nan gurin is a very very high probability. Saboda me? A lokacin da internal da swing sun yi aligning, ma'ana me, yanzu duk sun koma bearish. So therefore yanzu ko da za mu duba mu ga price action wanda zan nuna mana a gaba, idan aka sami irin wannan internal ta koma bearish kamar yadda swing take bullish, to farashi idan ya zo nan gurin, in anan yana tafiya cuku cuku cuku, yana correction yana yi, a nan gurin impulsively ne, manya manyan candle ne za a ga suna yiwuwa. Saboda me? Saboda komai an riga da an gama. Yanzu liquidity a nan ne, farashi zai target ɗin wannan weak swing low ɗin. So maybe idan ya breaking ɗin wannan, ita ma za a iya samun pullback ta zo haka, maybe kuma a tafi haka, ya danganta. Price action iri-iri ne, kala-kala ne, daban-daban, kowane yanayi, kowane lokaci. Kamar yadda dai kuka sani, halayya ce da kuma aikin jama'a na mutane, al'ummar duniya, wanda dukkaninsu kowa yana da rauni na adamtaka, ta misali tsoro da kuma fata da kuma haɗama, wanda wannan su ne dalilin da ya sa idan ka traina kanka, ma'ana ka samu tabbataccen ilimin sanin kai, ka kuma iya daidaita waɗannan abubuwan guda uku da na ambata: hope shi ne fata, greed ita ce haɗama, sai kuma fear shi ne tsoro. So confirm za ka samu nasara sama da wanda bai samu wannan training ɗin na kai ba. Shi yasa trading, bayan ka gama technical, yawanci mutane sukan bayani cewa al'amari ne na psychology. To dai for now mu ba za mu yarda da wannan ba, al'amari ne na technical analysis, domin duk ƙarfin psychology ka, idan baka iya wannan ba, baka san yadda kasuwa take motsawa ba, za ka yi ta yin shirme ne, za ka yi ta yin faɗuwa ne, ƙarshe ka gaji ko kuma ka talauce, kuɗinka su ƙare, ƙarshe dai ka haƙura kuma yadda sauran jama'a kowa da kowa yake abubuwansa. So therefore wannan shi ne dai a taƙaice abubuwan da nake ganin mun yi bayani akan internal. So kamar yadda kuka sani, internal structure ita ce duk abin da yake faruwa a cikin swing ɗinka, a cikin swing structure ɗinka, shi ne abin da ake kira da internal. Kamar yadda na faɗa, internal ba za mu iya yin ta ita kaɗai ba, dole sai mun raɓa ta da swing, wanda ga shi nan yanzu wannan shi ne mai swing high ɗinmu. Wannan line da kuke gani shi ne swing high ɗinmu, sorry, shi ne swing high ɗinmu. Wannan shi ne swing low ɗinmu. A cikinsu wanne ne strong? Wannan ne strong. Me yasa shi ne strong? Saboda wannan swing high ɗin ta yi breaking ɗin wata swing low a baya.
So therefore muna sa ran ita ma wannan kenan, gashi nan, ita ma ita ce new swing high ɗinmu bayan an yi break of structure. Da kafin a yi wannan ita ce swing high. Idan kuma aka samu, sai mu duba kamar yadda na nuna mana, za mu ɗauko wannan alamar tamu, sai mu ɗauko daga farkon inda ya faru zuwa inda ya faru, sai mu ja gani. Ok, wannan abun ne, so ga shi nan dai wani abu ne daban. Bara mu ga network yana riƙewa. Ina ne ya fi sama? Nan ne sama. Sai mu ɗauke shi, sai mu ce shi ne new swing high ɗinmu bayan an sami a break of structure. Kafin a samu break of structure, ma'ana misali idan farashi, bara in ja wannan kibiyar tamu ke a kulle take. So misali, let's say farashi yana nan gurin, to yanzu ina ne swing high ɗinmu? Confirm nan ne swing high ɗinmu, nan shi ne swing low ɗinmu. Me yasa? Saboda nan ce last inda farashi ya breaking, nan kuma an samu pullback wadda ta daidai da kimantawa cewa eh, in farashi ya breaking nan mun samu new swing low. Da farashi ya yi breaking ɗin nan, yana breaking ɗin nan gurin, me za mu yi? Sai mu wannan, sai mu ce to yanzu ba ita ce swing high ɗinmu ba. Okay, ita ma kulle take, sai mu janye ta, sai mu ce to daga nan ɗin da aka yi breaking da nan ɗin da ya yi breaking, idan ka samo ka sa table ɗinka a nan haka, ka yi haka, ka yi haka kenan, wanda na nuna mana a walk through video na swing structure, ina ne ya fi sama a tsakanin wannan akwatin. Bara na goge wannan. Ina ne ya fi sama? Confirm nan ne ya fi sama. To nan shi ne automatically zai koma new swing, strong swing high ɗin, sai mu sa shi a nan gurin, sai kuma mu ci gaba da abunmu. Abubuwan da suka faru, abin da ya faru duka a nan gurin, market is just repetition, kawai rashin haƙuri ne da kuma rashin sanin me muke yasa muke ta ba daidai ba. Abin da ya faru a nan gurin sak daga nan gurin bayan an samu wannan break of structure ɗin, kuma kenan mun samu irin abin da ya faru kenan a nan gurin. Me ya faru? Abin da ya faru a nan gashi nan, break of structure ko mun samu irin abin da ya faru kenan a nan gurin. Don haka idan muka ɗan dawo da hankalinmu baya, me zai faru? Za a iya samun wannan doguwar tafiyar, sai kuma irin wannan price action ɗin, ma'ana internal ta koma bullish. In ta koma bullish sai me? In ta koma bullish sai ta yi facilitating ɗin pullback. In ta zo irin nan gurin, ba lallai sai ta zo can sama ba, akwai abin da muke aunawa. In ta wuce tsakiya, in dai ta wuce tsakiya, to ko wane lokaci za mu iya samun reversal ɗin internal domin ta yi confirming ɗin cewa swing pullback na nan ya ƙare. So yanzu kuma za mu yi targeting ɗin wannan weak swing low ɗin. So this is what it is as far as types of internal structure da kuma swing ɗin har da fractal ɗin is concerned. Kuma tunda wannan bidiyo ne na cike gurbi, ma'ana ba live muke ba, so idan akwai tambaya sai mutum ya yi a lokacin da yake kallon bidiyon, saboda zan yi stream premiere ɗin shi ne, ma'ana za mu gani dai a group ɗin. So shi ne in kai tambaya sai mu amsa, in kuma a group ɗin ma kai, duka abu ɗaya ne. So bambancin wannan da wannan ba wani bambanci. Ina take tsohuwar swing ɗin? Yawwa. Kawai wannan mun fi samun internals ne masu yawa, waccan kuma ba su da yawa sosai saboda so the same thing komai da komai. Sannan again wannan is a bullish, ma'ana wannan swing ɗinmu is bullish, wancan kuma is bearish. Idan za ku iya kalla da kyau kenan. So for now me ya faru? Yawwa, mun samu break of structure. Ah, sorry, wannan ai ba kai, ina neman brush ɗina. Mun samu break of structure. Swing kenan. Menene swing ɗinmu is now bullish. So kun ga a nan mun samu, kamar yadda na faɗa a wancan na baya, ban nuna mana ba mu da irin wannan, ma'ana ba mu samu internal ba kafin mu samu break of structure, kamun kai mu fara samun swing pullback. So wannan shi sai ya ma fi ba mu daidai abin da muke nema, amma shi kuma wannan za mu ga kai abubuwan da yawa, zanuka ko ina, rubutu ko ina, alamomi da yawa. Dole ina son duka na yi imanin na yarda da ku za ku gane, kuma kamar yadda na san ma mun yi shi a baya.
So ba mu da issue sosai akan wannan. So amma dai bambancin su kamar yadda na faɗa. So ga shi nan, me ya faru? Kun ga wannan bata kai girman abin da ya faru a nan ba. Wannan is a swing confirm, wannan kuma za mu kira ta da what? Za mu kira ta da internal. So for that reason, tunda mun samu internal, yanzu wannan price action ɗin ya ba mu dama mai kyau wacce da an yi breaking ɗin wannan strong internal low ɗin, so za mu ce an samu swing pullback ya fara kenan. Shi ma dai gashi nan mun samu CHoCH ɗinmu. Farashi bayan ya yi sai ya yi CHoCH, bayan ya yi CHoCH sai me? Sai ya zo, da ya zo nan gurin ya ɗan yi reacting, sai muka samu break of wannan. Wannan mece ce? Internal ce, amma strong ce. Me yasa? Ta yi breaking ɗin wannan internal high ɗin. So therefore daga nan kana da yaƙini samun iBOS ya fi ba da tabbacin cewa swing pullback ya fara fiye da samun CHoCH. Me nake nufi? Kamar yanzu a nan gurin, farashi da ya zo nan gurin zai iya haka, ya zo ya bamu, ya yi wannan CHoCH ɗin, ya bamu CHoCH ɗin, amma da ya zo nan gurin kuma ya koma ya ci gaba da tafiya. Saboda me? Saboda ai wannan internal ce, kuma haka daidai ne, saboda wannan is a strong, ta yi breaking ɗin structure, to ma'ana internal ta ci gaba da bullish kenan. Amma idan aka yi breaking ɗin ita wannan strong internal ɗin, to mun fi samun tabbacin cewa da kwanciyar hankalin cewa confirm swing pullback. Me swing pullback? Shine na ce duk abin da ya faru bayan an samu BOS kafin internal ta haɗe da ta yi aligning kenan. Nan a nan gurin, tun daga nan har zuwa nan gurin, no, banda nan, zuwa nan gaba ɗaya, wannan shine swing pullback ɗin. Tun daga farkon inda wannan high ɗin ana breaking ɗin wannan, to an fara swing pullback. Gashi nan farashi ya taho relentlessly ake cewa ko relentless, to word ɗin ta gudu. So muka fara samun mai consistent bearish internal structure. Farashi ya taho, shi nan ya zo, duka muna samun mai iBOS, iBOS, iBOS. Sai me? Bayan mun zo kamar yadda mun zo wuraren swing low ɗinmu wadda take mai strong ce ita ma, saboda mai ta yi breaking ɗin weak swing high. So therefore muna sa ran daga an zo gurin internal za ta haƙura ta shifting bullish, saboda ta zo kan sawun giwa. Don haka raƙuma za ta haƙura ta koma sama, ta koma bullish, wanda haka ne exactly ya faru a nan gurin. Gashi nan mun samu mai break of internal structure. Yanzu internal da swing sun haɗu, they are all mai bullish. Yanzu ina za su tunkara? Sama. Gashi nan ita ma ta dinga yi, ta dinga yi break of structure, break of structure, break of structure. So idan muka kalli abu, it's just a like something like, can I call it game? But actually gaskiya is so sweet. Kawai dai we need to sa attention ɗinmu mu nutsu, we try our best, try and repeat, repeat. Akwai wani quotation da ya ce idan kana so ka zama outlier, ma'ana ka zama zakaran gwajin dafi, so ka zama repetition, maimaita abu abokinka ne. Me maimaita abu? Kawai kai ta yin abu, kai kawai sai ka iya, kan ma ka ba kanka lamba. Kai in ka kai sau 100 baka gane ba, to kawai baka gama maimaitawa ba. In ƙwaƙwalwarka ta gaji tana so ka daina maimaitawa, to kawai ta gano ta fahimta, shine kawai uzurinka. So irin waɗannan abubuwan kawai maimaituwa suke buƙata. Kai ta maimaitawa, ka je ka kalla, ka ƙura ido, za ka ga yadda idonka zai making ɗin shape. Saboda ni yanzu idan za ka tambaye ni what is like technical analysis, it's just about pattern recognition. Wannan abubuwan duka patterns ne, patterns ne suke haɗuwa. Gashi nan da duk suna breaking ɗin low. Tun da aka yi breaking ɗin wannan high ɗin, waɗannan duka ba su yi breaking ɗin high ba, kenan akwai sa ran ƙasa za a dinga yi. Ana breaking ɗin high kuma sai me ya faru? Sai pattern ɗin ya daina breaking ɗin low, kuma yanzu high yake breaking. Saboda me? Saboda wannan an riga ta riga da ta buɗe ƙofar a dinga breaking ɗin high yanzu. Gashi nan kuma, gashi nan. So pattern ne da suke ba da wani a lot of information akan yadda kusan sauran abubuwa suke. Idan aka fara abu, to akwai yiwuwar zai ta faruwa har sai wani abin ya sauya, sannan zai sauya shi ma. So shi ma gashi nan, tun da muka yi breaking ɗin wannan strong internal ɗin a nan gurin, muna breaking ɗinta, ana breaking ɗinta, me ya faru? Kaga kenan an ba da ƙofar cewa to yanzu waɗannan low ɗin ba za su dinga riƙe junansu ba.
Don haka su za a dinga breaking. Gashi nan kuma aka yi breaking ɗinta a nan, aka yi breaking a nan, aka yi breaking a nan. To da aka zo nan gurin kuma, ita wannan maimakon da ta zo nan ita ma ta ƙara yin abin da ‘yan uwanta suke yi, sai ta saɓa ƙa'ida, sai ta yi breaking ɗin high. Me ya faru? To sai kuma ta ita ma ƙara buɗe ƙofa. Me yake nuna mana? Swing pullback ya ƙare kenan mu a gurinmu. Sai aka ƙara yi, aka ƙara yi, aka ƙara yi, aka ƙara yi, aka ƙara yi. So abin da ya faru a nan gurin, daidai nan gurin an samu break of structure. Da wannan rubutun idan muka kalla, wannan rubutun gashi nan, okay, break of structure ɗin nan da shi da wannan duka abu ɗaya ne. To kaga kenan idan za ka imani, tunda bayan an samu wannan break of structure ɗin, bayan an samu wannan break of structure ɗin ta farko, me ya faru? Wannan abubuwan ne suka faru. So akwai yaƙinin cewa tunda yanzu wannan in ka kalla, kan ma ka ce wai ɗayan biyu ne, da wannan break of structure ɗin, wannan break of structure ɗin ko ya zo nan, da wannan break of structure ɗin ya zo nan, ba su da bambanci. The only difference is wannan ba mu nuna abin da ya faru. Wannan shi ma ba wai kawai haka ya zo ya tafi ba, wai smooth ya tafi ba, shi ma an sami irin wannan ɗin. So saboda wannan is a diagram, prototype, replica ne, prototype ne, ma'ana ba ainihin kasuwar ba ce ba, don a rage ma in yanzu aka ce an yi irin wannan a nan gurin kafin a zo nan gurin, zaka mutum zai iya kamar confusion. To shi yasa aka ce ma break of structure. To ita ma nan gurin wannan break of structure ɗin da aka samu irin ta ce ta nan gurin. To idan yanzu misali, bara in juyo baya, idan yanzu farashi zai dawo nan gurin, me zai faru kenan? Kun gane? Bara na yi mana. To yanzu bara in cire wannan, tunda a nan an samu break of structure irin wadda aka samu a nan gurin. To idan yanzu farashi zai ƙara, me za mu ƙara jira? Abin da dai muka ya faru a nan gurin, sai mu ƙara jira. Bara na ga zan iya, sai mu ƙara jiran. Oh my God. Mouse ɗin yana ta tsaida ni. Yawwa, so sai mu ƙara jiran farashi ya zo ya yi breaking ɗin wannan, maybe a sami irin yadda aka samu a can gurin, a samu ƴar ƙaramar internal BOS kenan. To ana breaking ɗinta, me ya faru? An samu internal break of structure. Me zai faru? Muna sa ran farashi zai zo, misali ya zo nan gurin ya yi reaction, sai ya haka, sai ya haka, sai ya haka. Subhanallah. So na je na kashe trading view na, san me ya faru ba. Za ta ɗauki yanzu. So far so good. San me ya faru ba. Wallahi mouse ɗin nan ne ya na riƙe. So dai kafin ta, bara mu gani an ta rufe. To in kuma bata rufe ba, sai na cancel. In ta ce bata yi saving ba, ko ma saving ne ma. Bara na minti ɗaya. Yawwa, so as na gyara. So abin da yake akwai shine kamar yadda muka samu a nan, bara mu dawo da shi kaɗan mu dinga gani daidai nan gurin. So an samu BOS ko, sannan sai ana samun BOS sai farashi ya fara. So idan yanzu tunda wannan BOS ɗin irin ta nan gurin ce, irin ta nan ce sak, ma'ana yadda aka yi haka, aka yi ƙasa, aka yi sama, aka yi breaking ɗin wannan weak swing high ɗin, so nan shi ma haka aka yi ƙasa, aka yi breaking ɗin weak swing high, muka samu BOS. So yanzu me zai ƙara faruwa? Akwai high certainty ɗin, tunda mutane kullum maimaita kansu suke yi, abin da zai ƙara faruwa, maybe mu ƙara samun irin haka, sai mu samu me? Mu samu, bara mu haka, mu samu internal. Muka samu internal, maybe mu samu CHoCH ma. To ya nuna cewa za mu yi pullback zuwa internal ɗin nan. Idan ta yi breaking, me take nuna mana? Swing pullback zai ƙara faruwa. So bara mu, an samu swing internal ta yi breaking, an samu fara samun swing pullback. To yadda dai ya faru, okay, no problem. An cire wannan arrow ɗin. Bara mu mana ƴar ƙaramar structure yadda za mu gane. So shi ma haka zai ta yi. To daga lokacin da aka zo wuraren ƙasan nan gurin, sai me? Sai internal ta koma bullish. To nan gurin akwai wasu zanunnuka da bana so, sai na rubuta su. Sai me? Sai mu ƙara breaking ɗin wannan weak swing high ɗin. Sai mu ƙara me? Sai mu ƙara ɗauko Wannan alamar tamu sai mu sa ta a can gurin. Allah sa za ku gane. Mun samu BOS. Su kuma waɗannan ƙananun sai mu sa su suma a nan gurin. So abu ne haka kasuwa take, maimaita kanta kawai take ta ƙara yi, maimaita kanta take ta yi. Yawwa, Allah ya sa dai muna gani. Okay, ban kwafi ba. Can gurin na yi haka ne saboda ba da space. Saman dai kuna tare da ni, gane. So this is, to idan na yi zooming ɗin abun nan za ku gani, kun gani abu ɗaya ne yake ta maimaituwa, gashi nan. Sannan shi ma bayan an samu BOS ɗin nan, abin da ya faru a nan ɗin, pullback a ƙara sama, haka ne zai faruwa, ba ruwanmu. Har idan kuma aka yi breaking ɗin ita wannan, misali kamar yanzu nan ita ce last swing high low ɗinmu, aka yi breaking ɗinta, to sai mu karkatar da kanmu kamar mun yi flipping ɗin shi wannan drawing ɗin ne, mun koma kuma wannan, mun koma nan kenan, ma'ana nan ne can saman da muka bari. To ana breaking ɗinta, to sai kuma abin ya dawo pullback, yanzu sama za ta dinga yi. Sai kuma an gama pullback sai a yi ƙasa. A nan gurin pullback ina take yi? Pullback ƙasa take yi, ko saboda we are swing, gashi nan pullback ƙasa take yi wa, gashi nan ƙasa muka yi. Ke ban ɗauka ba, gashi nan ƙasa muka yi, pullback ƙasa take a nan gurin. Ko saboda me? Saboda we are bullish, saboda pullback ƙasa za mu yi, mu pullback sai mu sama mu continuation. So bayan kuma idan kuma yanzu farashi misali daga nan gurin sai ya zo sai breaking ɗin wannan, nan mece ce? Swing, strong swing low ɗin mu ce. Ana breaking ɗinta mun koma bearish. Don haka farashi yanzu ya zai yi pullback ne zuwa sama, sai ya ƙara breaking ɗin wannan low ɗin ita ma, sai ya breaking ɗin wannan low ɗin ita ma. Sai mu dawo wannan diagram ɗin na bearish kenan shi kuma, sai mu koma haka kenan. Nan shine bullish ɗinmu da na rubuta a can, gashi nan mun samu bullish, an yi break of structure to the left. So sai farashi yanzu kuma idan ya to internal, bayan mun samu CHoCH, alamar internal ta fara, mun samu pullback na internal, ba ta breaking ɗin weak internal ba, sai ta breaking ɗin high ɗinta, ma'ana swing pullback ya fara. Shi ma dai kamar yadda yake a can gurin, kun gane. Sai mu yi haka, mu ƙara yin hakan nan, ƙara samun iBOS, mu samu CHoCH ya nuna mana alamar cewa wannan pullback ɗin da muka samu a nan gurin ta swing da ta fara setting ɗin swing pullback ɗin nan, ma'ana koma baya kenan, to ta ƙare. Yanzu me zai faru? Akwai yaƙinin wannan stroke ɗin za a yi running ɗinta, ma'ana za a yi taking ɗinta. Gashi nan aka yi taking ɗinta, mun samu iBOS. In dai ka samu iBOS sama, iBOS ƙasa, an samu reversal kenan. Haka nan in ka samu BOS ƙasa, BOS sama, an samu reversal. Na haka yanzu internal ta yi reversal, ta yi shifting from bullish to bearish. Therefore idan muka yi pullback ɗin internal, muna sa ran wannan ba za a yi breaking ɗinta ba, za ta dawo ne ta yi breaking ɗin internal. Akwai yaƙinin aka zo nan ita ma bayan tunda abin da ya faru a nan shi ya faru a nan, internal ta yi breaking ɗin structure, ta yi pullback, ta ƙara breaking structure. To akwai yaƙinin za mu iya ƙara wani pullback ɗin, sai mu yi haka. So wannan shine abin da nake ta bayani. To now dai na tabbatar ina da yaƙinin na yi bayani iya gwargwado bakin iyawa, amma zan ƙara maimaita sau ɗaya, daga nan kuma sai mu je mu ta kalla har sai mun gane me ake faɗa. Kalli yadda kake so ka kalla. So swing ɗinmu is bearish a nan gurin, shine abin da muka fara magana akai. Internal shine abin da ya faru a cikin pullback ɗin swing. So swing is bearish. Okay, me na ɗauko? Ya zan ɗauko ba, I'm sorry for you. Okay, swing ɗinmu is bearish. Za mu yi internal, muka samu CHoCH ya nuna mana alamar cewa za mu samu internal pullback. Internal ta yi, maimakon ta breaking ɗin low sai ta breaking ɗin high. Me yake nuna mana? Mun samu kenan iBOS. Me iBOS yake nuna mana? iBOS ɗin farko yana nuna mana cewa swing pullback ya fara, ma'ana farashi zai taho, zai zo, ba zai yi breaking ɗin nan ba, muna da yaƙini. To mun samu iBOS. Bayan iBOS me za mu faru? Muna buƙatar pullback. Yaushe za ta faru ba mu sani ba.
In ta fara faruwa, to pullback ta fara faruwa ta internal. Me yaƙinin mu? Wannan internal ɗin ba ta yi breaking ɗin nan ba. In ta yi breaking ɗin nan, me ya faru? Swing pullback ya ƙare kenan. To a nan dai ba ta yi ba, ta yi breaking ɗin high ɗinta. Muka ƙara samun CHoCH. Me CHoCH ya nuna mana? Alama za mu zo nan gurin ƙara komawa sama, amma saboda mun taɓa nan gurin, mun zo ƙarshen inda nan ya kamata ya tsaya, so ba lallai wannan strong ɗin ta riƙe farashi ba. Idan ta yi breaking, me ya faru? An samu internal reversal kenan. Ma'ana me ya faru? Swing pullback ya ƙare. Abin da ya faru a nan kenan. Da mun sa rai zai faru a nan, a nan, a nan, amma bai faru ba sai a nan. To me ya faru? Mun samu iBOS. Bayan iBOS ko BOS, break of structure, akwai me za mu sa ran akwai ko mu samu CHoCH ya nuna mana za a samu internal pullback. Bayan mun samu internal pullback, me muke sa rai zai faru? Muna sa ran ba za a yi breaking ɗin wannan ba saboda is strong. Me yasa ta zama strong? Saboda ta yi breaking ɗin wannan internal low ɗin. So daga nan me zai faru? Muna sa ran farashi zai breaking ɗin wannan low ɗin. Me yasa? Saboda is a weak. Me yasa ta zama weak? Ta taho nan ba ta yi breaking ɗin komai ba, don haka is a weak. So kuma yanzu mun haɗu tsakanin swing is bearish, internal is bearish, don haka trading a nan gurin is a very high probability farashi zai taho puff, sai mu targeting wannan high ɗin idan mun shiga, ma'ana mu taking profit a nan idan muna trading. So wannan shine a taƙaice. Bambancinsa da wannan, kamar yadda na faɗa mana, shine shi wannan akwai a lot of structure tsakani, akwai internal, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. So amma ba su da wani bambanci ma idan ka nutsu ka duba, wanda gashi nan na mana dai shi ma bayani iya gwargwadon iyawa. Za mu goge waɗannan. So shine abin da ya faru a nan, shine shi ma ya faru a can. Idan mun koma bullish nan, so ke bai ƙare ba, na goge wannan, zan bar shi. So a nan swing ɗinmu is bullish. Shi nan mun samu bullish break of structure. Bayan muna tsammanin za a samu swing, me zai nuna mana alamar za a samu swing pullback? Me zai nuna mana alamar za a fara samun swing pullback? Shine idan muka samu CHoCH, muka samu break of structure. So a nan gashi mun samu break of structure, amma ta me? Ta bullish ne take nunawa ci gaba da sama za a yi. So muka samu bearish CHoCH, ya nuna mana cewa za a yi pullback, za a zo nan gurin. Sai kuma farashi da ya zo nan ya reacting, bai tsaya ba, ya riƙe ba, ya koma sama, sai ya yi breaking. Me ya samu? Mun samu break of internal structure. Shine first sign da me yake nuna cewa za mu samu swing pullback. Gashi nan kuma ya tabbatar mana da haka. Farashi ya taho, sai me? Sai ya pullback. Wannan pullback ɗin me za mu kira shi? Tunda yanzu a nan a trading muna yin range ɗin nan ne, a daidai range ɗin nan muke. Wannan me? Wannan ita ce strong internal ɗinmu, wannan weak internal ɗinmu. Therefore farashi muna sa ran zai taking weak ne kamar kullum, ya yi breaking ɗin low. Da ana yin breaking ɗin low kamar yadda muke yi a swing, zai mu duba mu ga daga inda aka yi breaking zuwa inda aka yi breaking, ina ne babba high? Nan ce. To a internal fa, amma a cikin ma'ana gaba ɗaya wannan swing ɗin shi ma irin wannan abin za mu yi. Wannan abin shi ake kira da fractal, ma'ana price action yana faruwa a cikin ƙarami, a cikin ƙarami, a cikin ƙarami, babba kai a cikin ƙarami, wannan ƙaramin a cikin wani ƙaramin, wannan ƙaramin a cikin wani ƙaramin, shi muke kira da fractal. So shi ma a nan za mu jira mu ga daga inda aka fara pullback nan kenan, shi ne range da muke trading kai internally kenan. So muna sa ran ba za a yi breaking ɗin wannan ba saboda sai strong. Me yasa ta zama strong? Ta yi breaking ɗin structure to the left. So gashi nan kuwa farashi da ya zo sai breaking ɗin weak low, ya zo ya ci gaba, ya ci gaba. Daga nan gurin za mu yi updating ɗin internal high ɗinmu. Nan ce internal high ɗinmu. Ba mu san internal low ba sai mun samu ɗan pullback daidai gwargwado. Gashi nan mun samu pullback. Don haka da nan da nan ne muna sa ran farashi in ya je nan zai targeting ɗinta kamar yadda ya faru. So a nan gurin kuma fa muna trading ne daga nan zuwa nan gurin. So amma da aka zo nan sai farashi ya mai sai breaking ɗin high ɗinmu, ya yi ya saɓa ƙa'idar mu ta yin ƙasa. Me yake nuna mana? Cewa ya ba mu signal cewa yanzu tafiyar ƙasa ta swing pullback zuwa nan gurin ta ƙare. Me zai sa mu yadda cewa ta ƙare? Eh, mun zo ƙasan nan gurin. Nan kuma a swing is a strong. Dama swing ta yi pullback ne domin ta ƙara tafiya sama. So eh, mun gane. So akwai yaƙinin cewa idan muka taho pullback ɗin internal Wannan ba za ta yi running ba saboda it's strong, saboda ta yi breaking ɗin internal high. So gashi nan kuwa sai muka samu. To daga lokacin da muka suka haɗu, swing take bullish, internal take bullish, to wannan is a very very high probability trading, ma'ana farashi zai wuya ya zo ya breaking ɗin nan gurin, sai har ya yi breaking ɗin wannan high ɗin. Wannan shine mafi probability abin da zai faru. Gashi nan kuma kuna gani shine ya faru. So wannan shine abin da ake kira da internal structure da swing structure da fractal structure. Yau gaba ɗaya mun haɗa komai, komai da komai. Ina fatan duk wani ɓangare da mutum bai gane ba sai ya ƙara kallon bidiyon, ka ƙara kalla, ka ƙara kalla. In ka kalla kamar sau biyar ka ga dai baka gane ba, to sai kai tambaya, saboda an ce ma abin da ka gano da kanka, ilimin da ka gano da kanka, wai ko ya me ko ka fi iya ko me a dai manta. So shine, amma ɗin ma dai ko sau ɗin ka kalla za ka iya tambaya, ba ca ne kada ka tambaye ni ba, amma dai da kyau, yana da kyau mu iya ɗin sosai, ma'ana mu kalla sosai, mu karanta sosai, mu koya sosai kafin mu zo mu ce ba mu gane ba. Tambaya ba ta nuna ba, in ka yi tambaya kana nuna ka gane ne. Ku gane bambancin. So wannan shine darasinmu na wannan satin. Kamar yadda na faɗa, Allah ya kai mu gobe, da tambaya sai a yi, ko babu sai mu san me ya kamata mu yi gobe. Walk through ɗin gabaki ɗayansu mu haɗe su. So wannan shine a taƙaice. Ina fatan an fahimta gwargwadon iko. Assalamu alaikum.